Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 54, na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan shirin ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Suna ta hirar su, ni dai ban sa musu baki ba. Wayata ce ta kara, na miki na koma ɗaki. Na bar Goggo a falo zaune da Ummi da Aisha. Ina ɗauko wayar gaba na ya faɗi don ganin lamba a ce ta kira ni. Dama na tsamana ina tsammanin hakan koyaushe. Na ɗauka da sallama, sai na ji ta kasa da cewa, "Amarya kenan, kai duniya ina zaki da mu? Ashe tsintacciyar mage ba ta zama mage. Lallai mutane sun yi gaskiya da suke faɗa min cewa ke tsintacciyar mage ce a gare ni. Tabbas kuwa hakan ya tabbata." Kafin yi magana na ji ta kashe wayar. Ajiyar zuciya na sauke tare da sakin murmushin bakin ciki lokaci guda. A sanyaye na fito falo inda suke zaune. Ban iya fahimtar hirar tasu ba a lokacin. Su dai suna ta hirar su. Sai can ne na tsinci Ummi tana cewa, "Allah ya sa mu dace." Kallon Ummi ne na ce, "Yanzu anti ta kira ni fa." Da sauri ta ce, "Yaya kuka yi da ita? Ta ji bikin ko?" Gyaɗa mata kai ne alamar i. Gwangwace ta ce, "Ta ji auren?" Sai Ummi ta ce, "I, antinta ce." Aisha ce ta ce, "Ban gane ba, dama bata san da auren ba?" Ummi ce ta yi shiru. Ni ce na ce da Ummi, ai yanzu ba magana ɓoye-ɓoye tunda abin nata kamari yake yi. Gogo ce ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Duk kun fasa mu a duhu." Ummi ta ce, "Kin san sun samu matsala da uwar riƙon nata." Subhanallahi, shine ba ku faɗa ba a san abin yi? Ummi ta ce, "Abin ne wallahi da ɗaura kai, zaman su babu wata matsala. Sai daga baya ne kuma wani halin ya shigo. Dan ita ta haɗa su da ƙanin mijinta, sai kuma daga baya ba ta son haɗin, tana son haɗa shi da wata 'yar uwar mai gidanta. Shine yanzu ta bugo waya. Kuma ita ta same suna kokar suna waya, ana cewa wai za a kore ta daga gidan korar kare. Shine fa da ta ga hakan ta dawo gida kafin abin ya lalace. Shi wanda za ta aura din ne ya ce kawai ta bar gidan. Da na gaya malam halin da ake ciki kuma shi kuma yanke shawara idan sun zo tambaya kawai sai a yi ɗaurin auren gabaki ɗaya. Yanzu na san ta ji, shine ta kira ta." Gogo ta ce, "To me ta ce da ke?" Na kwashe abin da ta faɗa min na faɗa mata. Cewa ta aikin banza, Allah ya riga ya yi ikon shi a kansu. Sai dai haƙuri. Na ce ni abin da yake bani mamaki shine ta ce min tsintacciyar mage. Shine abin yake damuna. Kenan tana gani yaudarar ta ne ko me ya Gwaggo? Ta ce, "Kin ga yanzu duk ba wannan ne a gaban mu ba. Ko ma me idan kin tare daga baya sai ki nemi shiri da ita. Da sannu za ta fahimci ke ba tsintacciyar mage ba ce. Sai ta so ki fiye da magen da ta haifa a gidanta." Ummi ta ce shi ne kan mafita, don yanzu duk yanda za a fahimtar da ita ta riga ta hau, ba yarda za ta yi ba. Gogo ta ce, "Me ake ciki ne? Idan shi ya kawo ni yau ɗin nan na san abin da kuke shiryawa ga auren nan, gashi kuma ba ƙananan mutane ba ne." Ummi ta ce, "Wallahi Gogo, abin da muke shawara kenan a kai tun jiya da malam ya ɗaura wannan auren, dan na san ba komai za mu samu daga ɓangaren shi ba. Cewa ne akwai wasu kuɗi a hannuna, bari in tashi sai in je in ɗauko a san me za a yi da su." Ummi ce ta tsayar da ni ta ce, "Zauna, domin na kira su a san shawarar da za a yi, amma har yanzu ba su zo ba." Sallamar su muka ji a tare suka shigo suka tsaya gaisa. Mama da ke zaune a bakin ƙofa tana raba abinci. Suna shigowa suka fara gaisa, ni ma gaida su ne. Suka ce, "Amarya ke ce haka ba wani shiri da zai nuna farin ciki?" Murmushi ne na ce, "Kai ba mama." Ta ce, "Ai gaskiya ne Safiya, tun yanzu fa za a fara shirya ki. Dan wannan auren ba irin wancan ba ne." Ta ce, "To ai ku ne uwayen nata kuka tsaya sanya. Na faɗa muku ma haɗa nan tun safe amma sai yanzu kuka zo. Yanzu dai ba wannan ba, yanzu Shafi'u ke faɗa mana abin da bakar dagaccen ta yi jiya, kuma asirinta ya tono." Gwaggo ta ce, "Don Allah ku fita zancenta, ku yi abin da ya kawo ku. Dan ba isasshen lokaci ne muke da shi ba. Ya ce kwata-kwata a sati 2 za ta tare a gidan shi." Suka haɗa baki gurin faɗar sati 2. To me za a tsaya jira? Aure ne da an riga an ɗora, sai ta tare a gidanta. Yanzu duk wani abin da za a yi al'ada ne kawai, don wajibi ya riga ya auku. Tunda an ɗaura auren me ya rage kuma? To yanzu Gwaggo bai yi abin yi? Yanzu take faɗa mana akwai kuɗi a wurinta, sai a san abin yi.
Na ce ta bari har ku iso ne sai mu ga yaya yawan kuɗin yake, sai a kasafta su. Miƙewa ne na shiga ɗaki tare da ƙirgo kuɗi 300,000 na kawo musu, na miƙa Mama Jummai don ita ce babba a cikinsu. Tana kallon kuɗin ta ce, lalle ai kuwa kuɗin da ɗan dama. Ina ga sai a kasafta su yanda ya dace. Nawa ne kuɗin? Na ce 300 ne. Gwaggo ce ta ce akwai ragunanta guda biyu, a je a siyar da su a haɗa da su. Na ce ta bar abinta, ta ce a'a, saboda haka ta ajiye su. Zan so a ce kun tsaya kun yi abin da zai cika ido yanda ba za a raina muku ba. Mama Suwaiba ta ce mu dai iya ƙarfin mu, amma ina za mu iya da su. Ɗaya maman ce ta ce me za ana kira maman gidan nan, kada a keɓe ta ta ce an yi komai babu ita. Gwaggo ta ce abin da nake shirin faɗa kenan. Aisha aka aika ta kira ta, ba ɗau lokaci ba sai ga ta nan. Bayan ta nisa aka faɗa mata abin da za a yi. Cewa ta yi me zai hana ba sai mun yi kayan abinci ba, mu dai tsaya ga wanda za a raba 'yan uwa da abokan arziki, dan shine abin magana. Daga bayan ta haihu sai a yi mata wannan, koya kuwa gani. Kowa ya yarda da shawarar ta, nan suka fara tsara yadda za su yi, inda za a kai yin cincin ɗin birni wajen ƙanwar mijin Mama Jummai da ke can birni. Su kuma kowa ya ɗauki ɓangaren abin da zai, inda aka bar Mama da Ummi suyar kaji da ake so a cika roba guda da shi. Tun wannan ranar ba su zauna ba, kowa da abin da yake yi don kar a zauna ba a tsara komai ba. Faiza ce ke faɗa min cewa sa'an uwa sun koma Abuja a fusace, wai Nafisa tana kuka tana faɗin ba za ta yarda ba. Ita sai ta auri uncle ko ta kaka, wai da ƙyar ta yarda ta bi su. Ta kare da cewa wai yanzu ashe an ɗaura auren ku da uncle, amma shine baki faɗa mana ba sai a bakin mutane muka ji. Na ce wallahi Faiza ni ma ban san za a ɗaura min aure ba a wannan lokacin, kawai daga zuwa tambaya sai gashi an ce har da ɗaurin aure. Ta ce ai da ke da madan ɗinmu ne yanzu, dan na ji tana ta zage-zage tana ta faɗa daga ke uncle ɗin wai kun munafunce ta. Murmushi kawai ne na ce ba haka ba ne wallahi. Baba babu wanda ya faɗa wa magana, kawai sai ɗaurin auren aka ji. Ki yarda da ni Faiza. Ta ce wallahi na yarda. Yanzu yaushe ne tarewa kuma? Na ce da ita babu rana Faiza, don ba mu tsara ba. Sai ya dawo zai saka ranar. Ta ce ai ni abin yayi min daɗi wallahi. Sai dai na san yadda madan tawo ba za ta bar mu zo wurin bikin ba. Kin san me? Na ce a'a. Faiza ta ce na ji suna magana wa a gidanku ba abin da za su kai. Tun a nan za ki ji kunya. Ita ko mutuniyar kullum tana ɗaki tana kuka wai ba ta da lafiya. Allah ya kyauta, na ce da ita. Ban yarda na furta wata kalma da za ta kai ni gaba ba, dan na san halinta. Mun gama wayar ta bar ni cike da tunanin halin da muke ciki da anti. Dan daga gani ta ɗauki zafi da ni. Na san dawowar shi Najeriya sai ya ɗan kwana biyu tukunna zai zuwa tsara yadda za a yi. Ɓangaren Suleiman yana dawowa wajen mahaifiyar shi Bauchi ya wuce akan maganar mu. Ya iso sai dai da mutane bai samu ganin ta ba sai da dare. Yana zaune kasan kafet, ita kuma tana sama ta kafe shi da ido. Sai tun ta nisa ta ce babana wata irin mace ka ɗauko mana, don ban ji daɗin labarin da aka kawo min ba. Ko da yake mutanen duk da ba su da ƙarfi amma sun san mutuncin kansu, yanda mahaifin yarinyar bai karɓi sadaki mai yawa ba. Kuma da irin karɓar da yawa mutanen nan na ji daɗi, sun yaba ƙwarai da mutuncin da aka nuna musu a gidan. Sai dai abin damuwa wannan labarin da Nafi'u ya zo min da shi. Ban ji daɗin shi ba. Na fi son ka yi bincike mai ƙarfi kafin yarinyar nan ta tare. Dan ni ba na kinta domin kai ne za ka zauna da ita. Amma tun da ƙananan magana ya fara fitowa sai a tsaya a bincika a hankali, kada a zo a yi abu a cikin duhu. Ba na son ka ƙara yin auren da na sani kamar yadda ka yi a baya. Auren da bai da amfani a gare mu sai ɓata suna. Shiru ya kafin ya ɗago kai ya ce Hajiya akwai abin da nake ɓoye miki da daɗewa wanda baki sani ba har yau. Gyara zaman gilas ɗinta ta yi, ta dago tana sauraron shi tana faɗin babana me kake ɓoye min wanda ban sani ba? Ashe akwai abin da zaka iya ɓoye min wanda ya shafi rayuwarka? Ya ce Hajiya ki yi haƙuri don Allah, faɗa miki wannan zancen ba komai ba ne sai tashin hankali a gare ki. Nan da ya fara bata labarin tun auren shi da Samira matar shi ta farko. Sai inna lillahi kawai take furta har ya kai yanda anti ta haɗa shi da ni.
Yanzu kuma take shirin ruguza auren namu. Inna lillahi take ambata, ta ce yanzu shi Nuhu da matar sun san maganar nan, amma suka iya ɓoye maka sirri ta yadda ko ni da na haife ka ban sani ba. To amma ita Maimuna me zai sa ta yi hakan bayan ta haɗa alheri, amma ta bata rawarta da tsalle a ƙarshe. Yanzu na gamsu da kai, sannan ita wannan yarinya ita ce rufin asirinka ga kowa ta yanda ba kowa ne zai san abin da ke ciki ba. Allah ya albarkaci auren ya baku zuri'a mai albarka. Ya amsa da amin tare da mata godiya. Ta kwantar mishi da hankali tare da cewa ta san yadda za ta kawo ƙarshen wannan maganganun. Shirye-shiryen biki ake yi, ni kuwa hankali na baya wajen. Na damu ban san yadda za su kwashe da mahaifiyar shi ba. Da daddare ne na kwanta kiran shi ya shigo, a sanye na daga waya. Ya ce kin fara bacci ne? Ina na ga ta bacci, ban san hukuncin da mama za ta yanke a kaina ba. Ai yanzu bacci bai ga ido na ba tunda na ce aure nake so. Dariya ya sosai yana kyalkyala ya ce faɗa min me zai hana ki bacci dan Allah. Na abubuwa da yawa mana uncle. Ya ce kamar su meye? Na ce wa ya san iyakar su ma, sai dai ranar da na tare a gidanka. Dan kullum cikin abubuwan muke yi. Cewa idan Allah ba na ce ka a kaki da tarkacen komai ba, kar ku da hankalin ku, ke kaɗai nake so a kamu. Na ce amma dai a yi abin da za a ba a yinin biki ko? Ya ce ku dai mata ba a raba ku da al'ada. Na ce ki bari in zo in ɗauke ki daga ni sai ke, amma kin ki. Na ce wani gidan uncle za ka kai ne kake magana? Ya ce gidana na Abuja mana, ba nan za ki zauna ba? Na ce haba uncle, kai kaga hakan ya dace ga Hajiya Baba da ranta da lafiyarta. Amma sai ka ɗauke ni ka kai ni gidanka na Abuja, ai ka ba ta damar ta na mahaifiya ta sa mana albarka aure ko? Dariya ya ce Safiya, wannan halin ya ƙara sa ina son ki wallahi. Yanzu dai sai an kai ki Bauchi kenan gurin Hajiya Baba ko? Cikin wata irin murya mai sanyi na ce ai shine yafi mutunci uncle. Ya ce to shikenan, hakan yayi kyau. Zan faɗa mata su shirya, nan za a fara kaki direct idan an ɗauko ki. Muka ɗan taɓa hira yana faɗa min yadda suka kwashe da mahaifiyar tashi. Na ce uncle, dama bata san halin da kake ciki ba duk wannan daɗewar? Ya ce bata sani ba, kuma ko yanzu na faɗa mata ne don kada daga baya ta zo ta zarge ki ga abin da ba laifinki ba ne. Ya kawar da zancen yana faɗin zan turo miki da sako gobe, sai ki ƙara yin hidimar biki da shi. ‘Yan uwana za su zo ranar Alhamis da kayan lefenki, wanda na so a ce madam ce za ta zo da shi. Amma wannan matsalar ya sa Umma ta ce daga wurinta za a kawo komai yanda ya kamata. Na ce Allah ya kai mu lafiya, amma ni da an bar lefen. Domin kuwa ta riga ta aiko min da akwati biyu. Ai sun ishe ni ko? Me kuma za a haɗa mini? Ai kuwa sai an kawo, domin wannan da kaina na haɗo miki a Dubai. Nan muka yi sallama ina mai ƙara yi mishi godiya. Ya kashe wayar, na sauke ajiyar zuciya. Ina mai ci gaba da tunanin wannan baiwa ta Ubangiji da ya min. Amma kuma baiwar ta zo min a bahaguwar rayuwa. Washe gari da ya je gaida mahaifiyar shi ne yake sanar da ita inda muka yi. Murmushi ce na nuna jin daɗi ta ce mishi har kullum ba na da na san da zaɓen ka, don na san ba za ka yi abin da za ka yi da na sani ba. Ko wannan auren kaddarar na Samira da kai dan yan uwanka ne suka yi haɗin. Ba bincike, yanzu gashi an bar mu a ciki. Daren jiya ban yi bacci mai daɗi ba. Amma da na tunani sai na ga bawa baya wucewa kaddararsa. Don haka yanzu kafin ka tafi sai a fara shirye-shirye tunda biki ya dawo wurinmu. Dan da na ɗauka a can za a yi komai. Bai baro Bauchi ba sai da suka gama shirin komai da za a yi. Sannan ya baro garin. Ina kwance na ji wayata alamar sako ya shigo. Ina dubawa kuɗi ne wanda sai da ya sa ni faɗuwar gaba. Na duba na ƙara duba na ga miliyan 1 cir ya turo min tare da saƙon da ya biyo baya. Na san wannan za su ishe ki ku gama yin komai har da gyaran ɗakin Ummi yanda ya dace a sha biki lafiya. Ummi na kira kuryar ɗaki nake faɗa mata abin da ya turo min. Tsaye take amma sai da ta yi zaune tana faɗin, yarinya wannan mutumin ko ya san ciwon kuɗi? Ni fa abin nashi ya fara bani tsoro. Na ce Ummi, samun kuɗi yake yi a lokacin su kuma nema ake yi koyaushe. Wannan ba komai ba ne a wurin, sai kin ga kamfanin da ya buɗe nashi na kanshi. Ta shiru ta ce duk da haka dai abu abin a sannu. Ya Sani na kira da Ummi ta fita nake neman shawara a wurin shi. Ya ce yanzu abin da ya dace shiryawa zaki yi mu tafi mu samu Amina aminiyarki ta can birni, ita za ta taimaka miki.
Da tsara yadda ya dace, tunda su ne 'yan birni, su suka san abin da ya dace. Ban ki ta tashi ba don shawara mai kyau ba ni. Ko banza ya kamata in neme ta tun farko, amma sai na manta da lamarinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.